A yau Asabar jam'iyyun siyasar Jamus ke karkare yaƙin neman zaɓe da ake zama jajiberin babban zaɓen na gobe Lahadi. Shugaban Amurka Donald Trump ya kori shugaban gamayyar ma'aikatan fadarsa da manyan hafsoshin sojin ƙasar. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da mutuwar Shiri Bibas bayan karɓar gawarta daga Gaza. A yau Asabar jam'iyyun siyasar Jamus ke karkare yaƙin neman zaɓe da ke zama jajiberin babban zaɓen gobe Lahadi, inda gamayyar jam'iyyun CDU CSU ta shirya gudanar da gangami a birnin Munich na jihar Bavaria cikin tsauraran matakan tsaro. Masu gabatar da jawabai a taron za su mayar da hankali kan haɗin kan jam'iyyun don ganin sun samu nasarar lashe zaɓe tare da kafa gwamnati wadda ka iya fuskantar ƙalubale ga sabon shugaban gwamnati. Friedrich Merz na CDU da ke kan gaba a cikin 'yan takarar na cikin masu gabatar da jawabi, sai jagoran CSU Markus Söder da kuma ɗan takararsu Alexander Dobrindt. Shugaban Amurka Donald Trump ya kori shugaban gamayyar ma'aikatan fadarsa Janar Charles Quinton Brown, wanda baka fata ne a garan bawul ɗin da ya fara yi wa dakarun sojin ƙasar. Ƙasa da wata 2 da sake ɗare wasu kan karagar mulki. Mr. Trump ne da kansa ya wallafa saƙon korar babban hafsan sojin a shafinsa na sada zumunta na Truth Social, tare da mai gurbinsa da Laftanar Janar Dan Razin Caine mai ritaya, wanda kuma shi farar fata ne kuma a karon farko da ake naɗa soja mai ritaya wannan mukami a Amurka. Haka zalika shugaba Trump zai mai gurbin shugabar sojin ruwan ƙasar Admiral Lisa Franchetti, mace ta farko da ta taɓa riƙe wannan matsayi, da kuma babban hafsan sojin saman ƙasar, kamar yadda shalkwatar tsaron Amurka Pentagon ta sanar, inda ta yi ƙarin hasken cewa daga cikin waɗanda za su fuskanci korar har da manyan alƙalan sojin sama da na ƙasa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da mutuwar Shiri Bibas bayan karɓar gawarta daga Gaza, wadda tun da farko aka samu kuskuren bayar da gawar wata Bafalastiniya a madadinta, inda aka cimma musaya ta bakwai kenan tsakanin Isra'ila da Hamas bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne aka fara miƙa wa Isra'ila gawar Shiri Bibas da 'ya'yanta biyu. To sai dai bayan bincike an gano cewa ba ta bace. Lamarin da ya janyo gunaguni daga Isra'ila kafin tabbatar da karɓar gawar a Asabar ɗin nan. Sanarwar da mai magana da yawon rundunar sojin Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari ya fitar, ta ce bincikensu ya gano cewa Hamas ce ta kashe 'ya'yan Shiri Bibas, wanda ta musanta. Da dai iyalan marigayiyar suka ɗora alhakin mutuwar 'yar uwarsu da 'ya'yanta kan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bayan zarginsa da gaza ɗaukar matakan kuɓutar da su a raye. Hukumomi a ƙasar Habasha sun sanar da mutuwar mutane 15 sanadiyar barkewar annobar cutar kwalara. Adadin da ya tabbatar da mutuwar mutane 234 a wannan wata na Fabrairu kaɗai da muke ciki. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa na ƙasar Ngui Gillo ya ce annobar ta ɓarke ne a cikin wannan wata, kuma har yanzu ba su kai ga shawo kanta ba sakamakon ƙarancin magunguna da suke fuskanta, inda ya kira ga masu ba da agaji su tallafa musu. A bara kaɗai cutar ta halaka mutane 4,000 a duniya, kamar yadda shugaban hukumar lafiya ta duniya WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya sanar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu kai tsaye ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗarmu a ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai, da fatan za ku yi saurare lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
A cikin rahotannin za a ji yadda ake gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Osun da ke Najeriya da safiyar wannan Asabar. Kana muna tafe da halin da ake ciki game da maganar tafiya aikin hajji a ƙasar jamhuriyar Nijar. Bisa ga dukkan alamu ya zamanto wajibi ga sabuwar gwamnatin Jamus ta yi wani sabon tsari akan manufofinta na ƙasashen ƙetare kamar nisanta daga Amurka zuwa ga samarwa kanta tsaro. Cikin wannan rahoto, Zainab Muhammad Abubakar ta yi mana nazarin wasu daga cikin ƙalubalen da ke gaban Jamus a kan manufofinta na ƙasashen ƙetare gabanin zaɓen ƙasa gaba ɗaya da za a gudanar a gobe Lahadi da zai haifar da sabuwar gwamnati a ƙasar.
Za a iya cewar sabuwar gwamnatin Jamus da ke tafe za ta fuskanci ƙalubale masu tarin yawa akan manufofin ƙetare bayan sabon zaɓe. Akwai batu na sauyin alƙibla, waɗanda akasarinsu za su kasance sabbi a fannoni daban-daban, ko kuma a ce yin bankwana da rawar da take takawa a matsayin ƙasa mai faɗa aji kuma mafi ƙarfin tattalin arziki a tsakiyar Turai. Shekaru da dama bayan yaƙin duniya na biyu, ministocin harkokin wajen Jamus sun yi tsammanin ci gaba da kasancewa a matsayinsu na ajan akalar al'amura da suka danganci Turai. Duba da dangantakarta da ƙasashen yammaci, Jamus ta ci gaba da zama mai ra'ayi a ɓangarori daban-daban, kana mai fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya da bin doka da oda, inda ake zartar da shawarar manufofin harkokin waje tare da haɗin gwiwar abokanta na yamma, yayin da Amurka ɗaya ɓangaren ke da alhakin tsaron ƙasar. To amma a yanzu fa, a taro kan harkokin tsaro da ya gudana a birnin Munich, sabon mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya sanar da cewar wajibi ne Turai ta ɗauki nauyin tsaron kanta. Wannan magana ce da ta ɓata ran shugaban jam'iyyar CDU kuma wanda ake ganin na iya zama sabon shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz a wata hira da ya yi da tashar DW.
Ja, wir haben hier heute wirklich ein historisches Datum.
Eh, lallai yau ranar tarihi ce gare mu.
Die amerikanischen Sicherheitsgarantien werden in Frage gestellt und die Amerikaner stellen demokratische Institutionen in Frage.
Ana dasa ayar tambaya a game da tsayayya da kuma tabbataccen Amurka, kuma Amurkawa na saka shakku game da cibiyoyin dimokuraɗiyya.
Und sie mischen sich ganz offen ein in eine Wahl, auch in einen Umgang mit demokratischen Parteien und ihren Mehrheiten.
A bayyane take, ana mana katsalandan cikin zaɓe, ciki har da yadda ake tafiyar da jam'iyyun dimokuraɗiyya da sauransu.
Und ich muss sagen, das irritiert mich.
Kuma dole ne in ce abin damuwa ne.
Und ich muss sagen, das irritiert mich.
Ban yi mamaki ba wannan sanarwar da ta fito.
Überrascht mich nicht, weil es angekündigt war, aber ich weise es auch entschieden zurück.
Kuma duk wannan yana faruwa ne cikin sauri. Roderick Kiesewetter da ke zama ƙwararre kan harkokin waje na ƙungiyar 'yan majalisu ta jam'iyyar CDU na ganin ƙasar na cikin tsaka mai wuya. Ya zama wajibi Jamus ta fahimci cewa tsarin mulkin dimokuraɗiyya da tsarin mulki shi kansa na ƙara fuskantar barazana. Alal misali, a halin yanzu, ƙasar China tana yin duk abin da za ta iya don faɗaɗa tasirinta da kuma ƙara dogaro da ƙasashen dimokuraɗiyya kamar Jamus ke yi da ita. Ko da idan ya zo ga batun da yake ɗaukar hankali a halin yanzu na manufofin Ukraine, babu abin da zai ci gaba da kasancewa kamar da. Bayan yaƙin da Rasha ta kaddamar akan Ukraine tun a bazarar shekara ta 2022, Jamus ita ce babbar mai goyon bayan Ukraine ɗin bayan Amurka ta hanyar sojoji da kuma fuskar ɗaukar 'yan gudun hijira. Ga dai abin da shugaban gwamnati na yanzu Olaf Scholz ke faɗa.
Wir müssen die Ukraine weiter unterstützen und sie muss und kann sich auf uns verlassen, dass das der Fall sein wird.
Dole ne mu ci gaba da tallafawa Ukraine. Dole ne kuma ya samu tabbacin dogaro da mu.
Wir begrüßen, dass es Gespräche gibt über Friedensentwicklung, aber für uns muss und ist klar sein und ist klar, das bedeutet nicht, dass es ein Diktat Frieden geben kann und dass die Ukraine Frieden geben kann und dass die Ukraine akzeptieren muss, was ihr präsentiert wird.
Muna maraba da cewar ana tattaunawa kan batun zaman lafiya. Amma wajibi ne mu san halin da ake ciki game da wannan yunkuri. Kuma dole a yi la'akari da matsayin Ukraine na yarda da abin da aka gabatar mata. A yanzu haka dai akwai barazanar yiwuwar cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen wannan yaƙi, wanda mai yiwuwa Amurka da Rasha ne kawai za su ci gaba da tattaunawa. Jamus da sauran ƙasashen Turai su ne ke da alhakin tabbatar da aiwatar da yarjejeniyar da sojojinsu. Ko ta yaya ma dai, shugaban Amurka Donald Trump ya riga ya bayyana cewa wajibi ne a kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine.
An gaida Zainab Muhammad Abubakar. A cikin tsawon wata ɗaya kacal, tarayyar Najeriya ta fuskanci faɗuwar farashin kayan abinci a cikin ƙasar. Kuma kan haka wakilinmu daga Abuja, Ubale Musa, na ɗauke da rahoto kan matakan da ƙasar take ɗauka na samar da abinci.
A cikin tsawon wata guda kacal dai, Najeriya ta kalli rago da ta kai kusan kaso 50 cikin 100 bisa farashin na abinci a ɗaukacin ƙasar. Abun kuma da yanzu haka ke jawo kace na ce a tsakanin masu sana'ar noman da ke nunin yatsa ga gwamnati da kuma hukumomi na ƙasar da ke faɗin kasuwa ce ta yanke hukuncin da ya ɓata rai na dama. Ƙungiyar manoma na ƙasar da na zargin mahukuntan tarayyar Najeriya da shigo da abincin da ya nasarar karya farashin yanzu haka. Muhammad Magaji dai na zaman kakaki na ƙungiyar manoma ta ƙasar Afan, kuma ya ce noma a ƙasar na fuskantar barazana mai girma a nan gaba.
Abincinmu ya fito daga gona, maimakon mu je sayar da daraja, to a lokacin kuma ya zamanto an zo an karya shi, sai ya zamanto manomi wato abincinsa ya faɗi, ya sai kayan noma da tsada, sannan sauran kayayyakin kuma ba su faɗi ba. Taki ƙara kuɗi yayi, iri ƙara kuɗi yayi, maganin feshi haka. Babban illa kuma shine shekara mai zuwa alamu sun nuna cewa manoma ƙanana waɗanda su ne suke ci da ƙasan nan yawanci kamar ba za su iya yin noma a shekara mai zuwa ba.
Kuma ya take shirin kayawa ɓangaren manoman tarayyar Najeriya da ke faɗin ta baki tana shirin lalacewa. Gwamnatin dai ta ce babu gaskiya cikin zargin shigowa da abinci a ɓangaren na masu mulki na ƙasar. Sanata Abubakar Kyari da na zama ministan noman kuma ya ce babu hujjar shigar abincin a ɓangaren na masu mulkin tarayyar Najeriya.
Shigowar da aka ce za a yi, an zo an dakatar, ba a shigo da komi ba. Kuma ina so in tambayi wani ya nuna min ina ne wanda gwamnati ta bayar aka shigo da shi, aka nuna min a cikin kasuwa. Wanda aka ci ko ƙila wai wasu suna cewa wai ana shigowa da shi ta ƙetare. Wannan ya isa yayi wani abu ne a Najeriya miliyan 250, mutane miliyan 250. Ai kayan da ya kamata a shigo a ce wai har zai karya kuɗin abinci ba a waje yake ba, a ciki yake. Noma ne da manomanmu suka yi. Alhamdulillahi, wasu ma sun samu bunƙasa ko kowa ya samu alheri. Ka ce za ka yi fidda ka ton ɗaya na shinkafa na faɗi. Kuɗinsa nawa ne za ka kashe ka fidda ton ɗaya? Amma akwai lokacin da ton ɗaya tana sayarwa 800,000. Amma dukka abin da za ka sa a cikin ka cire ton ɗaya na faɗi ba zai wuce ma 350,000 ba.
Ya zuwa yanzu dai ya faɗo farashin kayan gonan na jawo asarar da ke da girman gaskiya a ɗaukacin tarayyar Najeriya. Mamman Umar dai ya ajiye waken soya kuma ya ce ya asarar da ke da girman gaskiya a lokaci na kankane.
Sanda na saya a Disamba 90,000 kowane buhu mai mudu 60 a jihar Niger kenan. Yanzu aka waye gari buhun da na saya 90,000 ya dawo 60,000. Na saya kaman buhu 40.
Kana tunanin nan gaba za ka sake sayan kayan abinci ka ajiye domin tunanin samun alheri ko dai kayi na ƙarshe?
Ai sayan kayan abincin ma don dole ne, domin in ka aje kuɗinka a banki darajar su kullum raguwa take.
Najeriya dai na tsakanin sauƙi cikin batun da ɗami da kaiwa ga ƙirga asara da ke iya tasiri ga ƙoƙarin ƙasar na ci da kan da ke zan babban ƙwazo. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
A wani abin da ke zaman martani na farko bisa ga zargin ɗaukar nauyin ƙungiyar Boko Haram ta ta'addanci, ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya ya ƙaryata zargin da tun farkon fari dai aka ambato wani ɗan majalisar wakilan ƙasar ta Amurka ya yi. Kuma kan wannan lamari Abdulrahim Hassan ya tuntuɓi Manjo Bashir Sha'ibu Galma mai ritaya.
Ko ba wanda ya yi aikin tsaro ba, za ka iya karanta abu ne mai faɗi akan magana. Kowa dai ya san wannan organization ɗin na America, USAID, wato masu taimaka sun daɗe suna wannan aiki a ƙasar nan.
Najeriya tana da irin waɗannan hukumomi na leƙen asiri na ciki da na waje, me yasa su ba su iya bankaɗo wannan zargin ba tuntuni, tunda kuma wannan hukuma ta waje ce?
Ni da nike gaya maka na yi wannan aiki shekara 10 a ƙasan waje, saboda haka dole na san ire-iren wayannan abubuwa. An sha faɗi ana cewa wayannan mutane dama ba su wannan USAID kaɗai ba, duk waɗansu NGOs da ke wurin na ƙasashen waje ne da ina ne, an sha zargin su da taimaka ma wayannan mutane.
Na'am, to amma kamar ita Amerika, ofishin jakadancin ta da ke Najeriya ta ce babu kwararan hujjoji da za su tabbatar da wannan zargi.
Waɗansu suna samun riba. Dole wani daga nan wanda yake ma mutanen wanda yake ma Central Intelligence Agency nasu can aiki a nan shine zai rubuta irin wannan rahoto ga abin da suka gani, observation ɗinsu. Taimakon nan da ake turawa, kuɗin nan da ake turawa ba duka ake amfani da shi ta haka nan ba, amma ta wani hanya ma wa'annan mutane da ake so a yaƙa abu ne yana ta ƙara lokaci, wa'annan ire-iren kuɗi aka zo a taimaka har da ire-iren su ciki, ko da sani ko da ganga aka yi.
To amma me yasa kamar sai yanzu zargin yake daɗa ƙarfi, tunda ka ce wannan ƙungiya ta kai shekaru sama da 30 ma tana aiki a Najeriya da sauran wasu ƙasashen Afirka?
Saboda haka nan 1960 ta fara aiki a developing tun lokacin John F. Kennedy.
To amma a lokacin da ma Boko Haram ta tashi a 2009, lokacin tafi kaifi, me yasa wannan zargin bai yi ƙarfi ba har sai da yanzu ana ganin kamar burbushinta ne?
Wannan ta daɗe tana yi kuma duk an zo ana wani yaƙi ko wani operation, za a ga idan ba a gama shi a lokaci ba, irin wayannan zarge-zargen yakan fito.
Ko shugaban hafsan sojojin Najeriya a baya-bayan nan ya yi wannan zargi, amma ya kasa fitowa fili ya ce ga waɗanda yake tunani suke ɗaukar nauyin nan. Kamar me wannan yana nuna alamar Najeriya ta san matsalar, tana tsoron faɗa kenan?
Ai duk wanda shi wannan wanda kake faɗi ai yayi aiki a wurin. Saboda haka sun gani, wato abin da yake faruwa shine wannan cin hanci da rashawa yana nan a ba namu ne kaurin suna, amma yana nan a kowace ƙasa.
To yanzu ina matsayar wannan bincike da ita Majalisar Najeriya ta ce za ta yi wa shugabannin tsaro, ciki har da mai baiwa shugaban ƙasa Malam Nuhu Ribadu shawara akan harkokin tsaro?
Ba za su to ai bincike ne.
Bincike ne zai ƙara tabbatar da abun nan. Amma shi wannan Scott Perry, ko da za a koma wurin yanzu, zai sake cewa ko America za su ce ba su ce kuɗin da ake bayarwa ana ɗauka ana ba Boko Haram ba ne. A'a, amma ta wani hanya yana zuwa hannu, yana amfanan Boko Haram.
To amma ita Najeriya a ɓangaren ta me ya kamata ta yi kenan yanzu?
Ai akwai diplomasiya ai. Suna da ambasada nan, muna da shi a can. Iyaka yanzu sai ita gwamnati ta yi magana da ofishin jakadancin Amurka nan, kuma ta yi layin complaint ɗinta a can wurin ambassador mu, shi ma ya je can foreign ministry a America. Ya je ya ce to gafa abin da wani dan majalisar ya faɗi.
Katse wannan tallafi na hukuma alama ce ta sare kan maciji a wannan matsala ta Boko Haram.
Idan aka kasa tallafin na, kaga duk yan kwangilan nan da suka je suka zazzauna a wuraren nan da me kowa na kawai sai ga mutum ya tashi ya ja buɗe shago ya je ce shi NGO ne. Ba ita USAID ne kaɗai ke da irin wannan taimako ba, akwai wasu ƙasashe, amma nata ishi ya fi yawa. Idan ba a samu yawaitar irin wannan taimako da ke zara kuɗi da ke zurarwa ba, dole ne ƙasar nan wannan abu zai tsaya.
Manjo Bashir Shaibu Galma mai ritaya, masanin tsaro a Najeriya. Ana sauraron rahotannin a cikin shirin safe na sashen Hausa na DW. A jihar Osun da ke Najeriya, a wannan Asabar ake zaɓen ƙananan hukumomi cikin wani yanayi na zaman tankiyar siyasa tsakanin manyan jam'iyyun siyasa na jihar da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar. Daga Lagos, wakilinmu Mansur Bala Bello na ɗauke da rahoto.
Ko da yake ajiya a tsakanin jam'iyyar da ke mulki ta PDP da APC sun gwabza, inda akalla mutane shida suka riga mu gidan gaskiya, wanda wasu ke kwance a asibiti. An dai samu wannan yamutsi ne bisa hukuncin da kotun koli ta bayyana a dangane da wannan zaɓen. Ga dai abin da kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar ke cewa a dangane da abin da ya faru.
Incident that happened that we witnessed in Osun State.
Abin da ya faru a jiya ba mu ji daɗi ba, inda mutane shida suka mutu tare da jirkita wasu da dama, inda suke kwance a asibiti. Sai dai suna samun sauƙi ko kaɗan. Rundunar 'yan sanda ba ta ji wannan da daɗi ba a dangane da wannan hatsaniya. To sai dai hukumar zaɓe ta ce ba gudu ba ja da baya a gudanar da wannan zaɓe. Jam'iyyar APC da APM sun janye shiga cikin wannan zaɓe na Asabar a sabili da halin da aka sanya a ciki. A dangane da haka kuwa, jam'iyyar ta APC ta ce ƙoƙarinta a yanzu shine babban zaɓe. Ɗaya daga cikin dattawan jam'iyyar a Oshun ga abin da yake cewa.
And we are in full gear in preparation for 2026.
A yanzu a shirye muke tsaf na karɓar mulki a shekara mai zuwa. To sai dai tsohon gwamna kuma minista a yanzu, Mr. Otedola, ga abin da yake cewa.
We are law-abiding people, but we keep
Mu masu bin doka ne kuma jama'a na tare da mu. Baya ga bin sakamakon wannan shari'a, za a fafata da sauran jam'iyyun da suka dage na shiga wannan zaɓe a faɗin jihar ta Oshun. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Yayin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta tabbatar da tsaida kuɗin farashin aikin hajjin wannan shekara, ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi a ƙasar. Daga Damagaram, wakilin mu Larwana Malam Hami ya aiko mana da rahoto.
Hakikan a wannan shekarar ta 2025, miliyan 3 da jika 146 da dala 30 ba tamma ɗaya ne gwamnatin ƙasar ta hanyar ministan kasuwanci da hukumar aikin hajji ta ƙasar da cewar kofo suka tsaida a zaman farashin ƙarshe na kuɗin kujerar aikin haji, biyo bayan zaman 20 da watan Fabrairun 2025 da aka yi amfani da ayyar doka mai lamba 2019 sakin layi na 56 ta ranar 22 da watan Nuwamban 2019, dokar da ta Kimtsi nauyin tsara aikin haji da yanke hukunci game da kuɗin farashin aikin haji bisa kulawar ministan kasuwanci. Alhaji Umar Malam Amadu Malam Abbas, ɗan madamin da Magaram, ɗaya daga cikin shugabannin kamfanonin aikin haji, na da ra'ayin cewa.
Fatar dama da ake yi, Allah ya kai giɓin da zai sa nan gaba gwamnati ta ƙara sa hannunta ciki a ƙara ka sauƙi. Farashin dama da ake ba da ba lalle kamar haka nan ba ne, domin sai a ɗan kusanto ku da haka nan ko a ɗan ɗara. Idan kuma ɗara maka aka yi, kaga za a dawo da kai a maido maka da sauran kuɗin ka. Abin da za a iya fata dai, Ubangiji Allah ya sa su alhazan nan su ƙara gane da cewa masu kamfani in sun buƙaci su kaci ko to su ɗan hamzarta su kawo, domin aikin haji an rihe.